Yau mai girma gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda ya ƙaddamar da majalisar zartarwa ta jihar Katsina. Irin abin da ya faru yau ya ƙara tabbatar mana cewa duk abin da Dikko Umaru Radda yake faɗi a dogon lokaci shi yake nufi, kuma da gaske yake yi. Tun ran da farko da ya fara kamfen ya faɗa mana me yake so ya ma Katsina State. Yana cikin abin da suka jawo irina da wasu muka shiga cikin tafiyar shi. Ya ce mana tsakanin shi ga Allah yake so ya takarar nan, kuma Katsina State, jihar Katsina ce a gaban shi, kuma in dai ba zai iya wannan abun ba, Allah ya kawo wanda zai iya yayi. Ya nuna cewa mulki na Allah ne, shi ke badawa ga wanda ya so, ya karɓa daga hannun wanda ya so, bai dogara ga kowa ba sai Allah. Ya kuma ce, Allah ka sani idan ba da gaske nake ba ko ba zan iya ba, kar ka bani, ka ba wani. Ya dinga cewa a tama shi da wannan addu'a, muka yi ta yi kuma Allah ya bashi. To ya kuma fito da tsare-tsare tun a farko cewa ga abin da yake so ya ma jihar Katsina. Tsare-tsaren suka tabbatar mana ya san matsaloli da ɗimbin ƙalubale da jihar Katsina ke fama da su, sai kuma ya kawo hanyar da zai biya warware su, jihar ta ci gaba. Muna ta ganin to mutumin nan da ya gashi ya san matsala kuma ya kawo maganinta, to da gaske yake yi, bari mu gani. Kawai sai gashi ya kuma zo ya haɗa majalisar zartarwa, ya sa mutane masu ilimi, masu basira, masu me ake sanin makamar aiki da gogewa, su ya ɗauko ya sa da profesoshi da manya-manyan mutane a cikin wannan majalisa tashi. Yau kuma ya rantsar da su. To da wannan babu mu da dalilin da a jihar Katsina ba za mu yarda cewa Dikko Umaru Radda ya ɗauko hanyar da zai yi nasara ba. Abin da kawai ake buƙata wurinmu shine mu ba shi goyon baya, mu kuma taya shi da addu'a. Wannan gwamnati, in Allah ya yarda, za ta kafa tarihin da ba a taɓa kafawa ba a jihar Katsina, amma sai da goyon bayan mu 'yan jiha na addu'a mu da kuma ba da haɗin kai. A cikin waɗanda aka rantsa yau kwamishinoni akwai wakilin ƙaramar hukumar Kafur, Alhaji Bello Kagara, ƙaramar hukumar da na fito daga gare ta. A mu a ƙaramar hukumar, kasan irin siyasar mu ta yanzu, ana yin ɓangaranci, kuma baya da za ka yi ka ce ka cire shi daga zukatan mutane. A Kafur akwai ɓangarori guda biyu, gundumar Ɗan Galadima da gundumar Mahuta. Duk mukaman siyasa da suka taho, musamman a wannan zaɓen, Alhaji Bello Kagara da wasu mutane suka duba gogewa da cancanta, suka ce mu manta da magana ɓangarori, mu zaɓi cancanta. Suka sa muka zaɓi Alhaji Aminu Ibrahim, wanda ya fito daga Kafur, ya zama ɗan majalisar tarayya. Sha'ibu Wakili, ɗan uwana, abokina da ke gefe na, ya zama ɗan majalisar ta, duk daga gundumar Kafur. Yan gundumar Mahuta muka yi cakan Alhaji Bello Kagara, ran mu ya ɓaci, muka hasula, muka harzuka. Ya zaunar da mu ya ce mu yi haƙuri, ba sai wani ya fito daga nan wurin ba ne ci gaba zai zo wannan wurin. Kuma mu dogara ga Allah, mu yi komai da za mu da kyakkyawan niyya, Allah zai kawo ci gaban da kanshi. Mu sani shi fa Allah ƙarfin ikon shi yafi na kowa. Allah idan yana son abu, cewa zai kawai zamo, kuma abin ya zama. To me za mu damu? To yau ya ce mu yi haƙuri, za mu ga abin da wannan yanki namu zai samu idan ma maganar yankin muke. Allah cikin ikon shi ya nuna mana ranar da wannan yanki ya samu kujerar kwamishina. Kujerar kwamishina kuma Alhaji Bello Kagaran shi aka naɗa ya riƙe ta. To naɗa Alhaji Bello kan wannan mukami yana nufin abubuwa mabambanta a gurin mutane mabambanta. A wasu mutanen 'yan siyasa, su suna ganin yau an zaɓo wannan ɗan siyasa wanda suke tare da shi shekaru gwammai, suna ta yi gwagwarmaya, kullum yana tare da su, shine mutumin da a ganin su ba wanda ya fi kusanci da su fiye da shi, saboda duk sati, duk rana in kaji Alhaji Bello na tare da mutanen ƙauye, kullum yana cikin su, kullum suna cikin shi, su ziyarce su, su ziyarce shi, ya ziyarce su. To yau suna ganin shine wakilin su, suna da ba su da wani shamaki, duk sanda suke son ganin shi za su gan shi, kuma bai taba kyamarsu ba, bai kuma taba hasula ko gajiyawa da su ba. Saboda haka suna ganin wannan karan ne nasu ya samu. Wasu kuma da ke da mutane masu ilimi da fasaha da sanin makama aiki suna ganin gogewa irin ta Alhaji Bello, wanda ya yi aiki a matakin tarayya har kai tarayya, ya yi hudda da Bankin Duniya da ƙungiyoyin duniya da suke ba da agaji a ɓangaren ilimi, ya sanu a wurinsu, ya samu abokai, ya samu sanayya. To yau ya zo zai tsaya a matsayin kwamishinan ilimi a jihar Katsina, za ta amfana da wannan gogewa tashi da kuma wannan sanayya da yake da ita ta mutane. Saboda haka suna ganin an sa mutumin da zai taimaka, ko da ba ko ɓangaren ilimi aka ba shi ba. Saboda haka a wasu mutanen kuma 'yan siyasa suna ganin wannan namu ne, su manyan muna tare da shi, bai taba ƙyale mu ba, bai taba cin amana mu ba, bai taba gajiya da mu ba, duk hidiman mu yana ciki. To yau shine wakili, saboda haka mun za mu je mu bacci, mun san akwai wanda zai tsare mutuncin al'ummar mu. Saboda haka mutanen al'umma karamar hukumar Kafur, musamman gundumar Mahuta, ina so in gaya masu tare da ni cewa mu gode ma Allah ya cika mana burin mu a yau.
Kuma mutanen Ƙafur, ina so in gaya masu burin ba cika burin ba na mutanen gundumar Mahuta ba ne, na Ƙafur Local Government ne gaba ɗaya da ma jihar Katsina. Saboda Alhaji Bello ba zai yi ɓangaranci ba, ba zai yi wariya ba, ba kuma zai zalunci wani yanki ya danna wani yanki ba. Kuma in Allah ya da duk abin da zai yi ya ga ya kawo ci gaba wannan karamar hukuma, mun san zai yi. Ya daɗe duk a rayuwar shi, wanda ya san shi mutum ne mai son ya taimaka ma mara ƙarfi, ya ɗauko wanda ba kowa ba ya taimaka ya dafa mashi don ya kai wani mataki. Kamar ni ɗin nan, akwai lokacin da karatun allo nake, shi yana cikin mutanen da suka zakulo ne, suka matsa mun, suka bani dukkan gudunmuwar da nake buƙata har na je na yi digirin farko, har Allah cikin ikon shi ya kai ni inda nake a yanzu. Saboda haka mutanen Ƙafur, ina mana murna baki ɗaya, kuma in Allah ya da naɗin Alhaji Bello zai zama mana alheri. Duk Umar Radda kuma da dukkan abubuwan da ya ce zai yi, da abin da muka ga yayi yanzu, da wanda muka ga yana yi, da wanda ya ce zai yi yake rubuce, mun san in Allah ya yarda zai zama mana alheri a jihar Katsina, kuma haƙanmu za ta cimma ruwa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.